Barkanmu da sake haɗuwa a tashar mai albarka, wato Manas TV. Za mu kalli expansion a yau, kuma wannan misalin a plus c in bracket, sannan kuma a plus d in bracket. A wancan misalin na baya mun yi mai bracket ƙwaya ɗaya, yau kuma za mu gwada mai bracket guda biyu. Da haka za mu ɗauki wannan a ɗin na farko, sannan sai mu sa wannan bracket ɗin a plus d, sannan sai mu ɗauki plus c ɗin nan, shi ma mu yi multiplying da nan a plus d ɗin, sai mu rufe bracket ɗin. Abinda muka yi a nan shine mun ɗauki wannan a ɗin gashi nan, sannan muka yi times da a plus d, shine nan. Sai muka ɗauki wannan plus c ɗin, shine nan, shi ma muka yi multiplying da a plus d, shine abin da ke a nan. Da haka next sai mu ce a times a, which is a square, plus a times d, wanda shine zai ba mu ad, sai kuma c plus a, wanda zai ba mu ca ko ac, duk wanda muka rubuta daidai ne. Sannan a c times d, wanda zai ba mu cd. Wannan shine mun yi expanding kenan, mun buɗe bracket ɗin. Ba wasu lambobi da ko kuma unknown da suke iri ɗaya da za mu iya haɗe su. Da haka wannan shine mun yi expanding bracket ɗin kenan. Ga wani misalin 4 into a plus 2b. Wannan mai bracket ne ƙwaya ɗaya. Da haka 4 times a, muna da 4a, plus 4 times 2b, kaga 4 times 2 is 8, haka kenan 8b. A taƙaice wannan shine abin da ake cewa expansion. Wannan kuma signs ɗin ya bambanta. Nan kuma za mu ce minus times plus, akwai ɓoyayyen plus a nan. Minus times plus zai ba mu minus, 2 times m zai ba mu 2m. Sai kuma mu ce minus times minus, shi kuma zai ba mu plus, sai 2 times n, shi kuma zai ba mu 2n. Nan kuma muna da y into y minus x, shi kuma za mu ce y times y zai ba mu y square, minus y times x zai ba mu yx. Kar a shafa, ana sauraron tashar mai albarka, wato Manas TV, da ke kawo mana lissafi a sauƙaƙe.